Yau muna cike da farin ciki da zuwan mu nan gidan, mu zo mu gaishe ka, mu taya ka murna a matsayin gwamna jihar Zamfara. Irin wannan zama da muka yi da kai, kamar yadda Malam Bashir ya ce, a September last year mun zauna da kai a matsayin ɗan takarar gwamna, kuma aka yi addu'a kamin a buɗe taro, kuma bayan an gama aka rufe. To yau ga mu, Allah ya anshi addu'a mu, Allah ya anshi addu'a kowa, Allah ya anshi addu'a Zamfara. Yau kai ne gwamnan jihar Zamfara. So a matsayinmu na wanda muka yi tafiyar nan, muna cike da farin ciki. Don kila inda ba haka ba, muka mu da ba mu san inda muke ba. To muna cike da farin ciki kuma muna maka fatan alheri. Kamar yadda na faɗa a Turanci, kamin mu yanke shawara na cewa za mu yi tafiyar nan, sai da muka zauna muka yi ta muka ce muka san wane ne wanda za mu goya mu baya, wane ne zai taimaki jihar Zamfara. Muka san cewa in muka yi, in Allah da Allah ya baka, za ka kawo canji nagari a jihar Zamfara. Kuma gashi Allah ya baka, kuma abubuwan da ka fara yi mun ga alamar cewa insha Allahu Zamfara State, jihar Zamfara za ta canza daga inda take. Muna maka fatan alheri, muna maka addu'a Allah ya maka jagora, Allah ya sa a gama lafiya. Wassalamu alaikum.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina godiya ga wannan zuwa da aka yi a wannan fadar gwamnati a matsayin ku na 'yan jarida masu kishin wannan jiha tamu. Kamar yadda aka sani, yau a duniya abu biyu ne, in ba ka da su kusan ba abin da za ka yi ko kuma ba wanda zai saurare ka. Na farko shine kuɗi. In ba ka da kuɗi, to kusan cewa ba za ka iya wani abu. Don shi kanshi wannan sana'a da kuke yi sai da kuɗi. Na biyu, mahimmancin 'yan jarida baki ɗaya. Yau a duniya idan babu irin ku irin ku, to kusan duk abin da yake faruwa a cikin duhu ne, kuma al'umma ba su sani ba, duniyar ma ba za ta san me ke faruwa ba, wanda abu ne illa ce babba a gare mu. Dan za ku iya duba cewa abubuwa da yawa suna faruwa a nan arewa, amma ba wanda yake sauraron mu, ballantana ma in wani taimako ne a ce za a bayar. To kun ga wannan ba abu ne wanda za mu ce muna alfahari shi ba, amma ganin irin ku cewa kun dage, kun jajirce, kun kafa gidajen rediyo da gidajen talabijin da makamantansu na 'yan jarida. To alhamdulillah, mu abin da za mu iya cewa shine duk abin da za mu yi bakin ƙoƙarin mu taimaka muku, in Allah ya yarda za mu taimaka muku. Kamar yadda chairman na Gamji ya faɗa ne, wannan tafiyar dai ba tun yau aka fara yin ta ba. Na san lokuta daban-daban mun sha zauna da shi da sauran 'yan uwan akan maganar takara na, na dinga gaya cewa a gaskiya ni ba ni da tunanin cewa zan yi takara, dan ba layi na ba ne. Amma kullum muka yi magana sai ya tada mun da wannan magana. Wani lokaci ma har na ga wayar shi gabana yana faɗuwa don na san cewa zai mun maganar siyasa. To shi abin da Allah ya tsara haka ya kasance. Yau ga shi Allah ya tabbatar da cewa ni ne gwamnan jihar Zamfara. To ina ƙara godiya gare ku. Na san irin gudunmawar da kuka bayar da kuma irin gwagwarmayar da aka yi lokacin da ake neman wannan kujera. Duk da irin abubuwan da ƙalubalantar ku da aka yi, bai sa kun ji tsoro ba, ko kun janye, ko kun fasa abin da kuke yi. Wannan ba ƙaramin abu ne ga wannan tafiya, ba ƙaramin gudunmuwa ne kuka bayar a wannan tafiya tamu ba, har Allah ya sa muka yi nasara. Saboda haka ina godiya. Allah ya saka da alheri. Zan kuma iya cewa yanzu yanzu ne fa aikin ya fara. Saboda dole dole ne duk abin da za mu yi sai da 'yan jarida. Dan su.
Shirye-shirye ne gwamnati ke yi don taimakon al'umma. Saboda haka ina ƙara kira gare ku, kamar yadda kuka jajirce a lokacin nan, to yanzu ku ƙara ɗaura ɗamara, don yanzu ne yaƙin ya fara. Kuma na yi imani dukanku a shirye kuke da ku ci gaba da wannan gudunmawa da muka bayar har Allah ya sa mu kai nasara. Saboda haka ina godiya gare ku, kuma ina ƙara kira gare ku akan a jajirce a gaya ma al'umma abubuwan da ke faruwa. Ni a gwamnati na, na san mahimmancin ku. Saboda haka ba zan yi wani abu wanda zan takura muku ba ko kuma in tauye ku. A'a, sai dai in ga ta ya zan taimaka muku don faɗakar da al'umma. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.